Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Da Ban San Shi Ba, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Top TV, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. A jiya mun tsaya ne a inda muka ji Aliyu ya shigo ƙauyensu, inda muka ji ya tarar da Lanta kishiyar mahaifiyarsa, ƙannansa gami da mahaifiyar tasa, inda muka ji farin ciki ya mamaye zuciyarsa a lokacin da ya tarar da 'yan uwansa, inda daga nan ya dinga tunano abubuwa kala-kala da suka dinga faruwa a wancan lokacin. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ta nemi uzuri gurin yaran nata, inda suka dinga zuba hira kamar waɗanda suka shekara, domin suna son Aliyu. Ali yana ta musu tambayoyi suna ba shi amsa. Haka Sumaya ta miƙe ta nufi ƙofar ɗakin Lanto, ta tsaya daga bakin ƙofa tana magana. Yaya, ko kwanukan shan ne baki samu bane? Na ji shiru. Daga cikin ɗakin Lanta ta miƙe da hanzari tana faɗin. Wallahi kam ina ta lalubawa ne shi ya saka, gani nan zuwa ai. Sumaya ta kaɗa kai gami da komawa inda yaran ke zaune. Ba a jima ba sai galanta ta fito riƙe da kwanukan shan ruwa a hannunta da kuma kofi irin na silba, inda ta ajiye a gaban Aliyu ta fara magana cikin yaƙe. To, gashi nan dai, Allah ya sa dai mutanen birni suna shan farau-farau. Ali ya yi murmushi cike da jin daɗi, duk da ya jima bai sha farau-farau ba, ba zai ƙi shan abin da ya fito daga gidan mahaifinsa ba. Don haka ya ce da ita,
Mai zai hana inna, bari ma ki gani.
Ya ɗaga kai ya fara shan farau-farau ɗin, inda suka bi shi da kallo cikin tsananin jin daɗi. Ƙaramar ɗiyar Sumaye, wato Maryam, 'yar shekara 5, ta fito cikin sauri daga ɗakin tana kuka alamun ta tashi daga bacci. Gaba ɗaya suka waiga suka kalle ta, inda mai sanga ƙarami ya miƙe da sauri zai ɗauke ta, amma ta noƙe kafaɗa ta ƙi yadda da haka. Ali kuwa ya zuba mata ido cikin mamaki har ya kasa barin abin cikin ransa, sai da ya furta da tambayar.
Wannan kuma wace ce?
Ire karɓa zancen da faɗin.
Autar inna kenan, Maryam.
Inna ta yi murmushi cikin jin daɗi. Ali ya kalli yarinyar cikin ƙauna ya miƙa mata hannu alamar ta zo gurin shi. Yarinyar kuwa tsayawa ta yi tana kallon shi cikin rashin sani. Inda ya ciro wayar daga aljihu ya miƙa mata. Nan fa ta tafi da sauri ta karɓa. Da wannan ya mata dabara ya ɗauke ta. Yarinyar mai kyau da gashi, amma kuma babu kulawa. Jan ta ya dinga yi da hira cikin jin daɗi. Suna ta hira babu wanda ya sanar da shi halin da baffansa ke ciki, har sai da ya tambaye su ina baffansa. Habu ne ya ba su amsa cikin sauri tare da faɗin.
Tare muka dawo da shi daga gona, ya tsaya gurin mai gari yin sallan magariba, amma na san yanzu yana hanya ma.
Suka ci gaba da hirarsu, Sumaya kallon su kawai take yi cikin jin daɗi. Lanta kuwa sai kwafa da ajiyar zuciya take yi, ta rasa me ke mata daɗi a duniyar nan. Suna tsaka da hira, Malam Belɗo ya shigo gidan da sallama. Gaba ɗaya suka amsa har Aliyu. Malam Belɗo ya tsaya turus cikin tsananin mamaki yana kallon mai sango a tsakiyar gidansa. Mai sanga shi ma ya tsaya yana kallonsa cike da farin ciki da fatan ko mahaifin nasa zai iya gane shi. Malam Ɗaya goge idansa ya ƙara kallon Aliyu da faɗin.
Sumaye, wai wa nake gani kamar mai sango?
Farin ciki ya cika Sumaye, ta sunkuyar da kanta cikin tsananin kunya da jin daɗi. Don ku ta kasa cewa komai. Lanta kuwa ƙara kumbura ta yi, inda shi kuma Aliyu ya ƙara miƙewa da sauri ya nufi mahaifin nasa yana faɗin.
Baffa, ashe za ka gane ni. Aba mai sango, idan zan manta da kai, ba zan manta da kaina ba. Tabbas ko cikin mutum 1000 na ganka zan gane ka. Ashe kana raye dama mai sango, amma baka taɓa neman mu ba? Me ya sanya ka watsar da mu haka tsawon wannan shekaran?
Ali ya ƙara sunkuyar da kanshi cikin wani irin bege da shauƙin jin daɗi da ke shigarsa na maganar da mahaifinsa ke yi. Ta wani ɓangaren cikin rashin jin daɗi ya soma faɗar.
Baffa, wallahi kuna raina, sai dai ban san yadda zan yi in same ku ba. Na ta neman hanyoyin da zan bi in nemo ku, amma in bar da sunan garin nan babu abin da na sani.
Malam Belɗa ya kaɗa kai, hawaye ya fara zubo masa yana faɗin.
Haka ne mai sango, tabbas lokacin da ka bar gidan nan ba za ka iya tuna komai ba, amma na gode wa Allah da ya dawo min da kai, mu ƙarasa kan Karauni mu zauna.
Ali ya miƙe daga durƙushen da yake, suka nufi hanyar tabarmar da ya baro. Kankace me hira ta ƙara tsinkewa a cikin gidan. Ali bai tuna da tsarabar da ya kawo iyayensa ba sai lokacin da ya ga mahaifiyarsa na kiciniyar ɗora sanwa, sannan ya tuna inda ya fita da ƙannansa suka fara shigowa da kayan. Wajen isha'i labarin zuwan Ali ya cika garin, don haka mutane da dangi suka dinga zuwa gaishe shi, amma mafi yawancinsu gulma ke kawo su, domin duk wanda zai ba wani labari sai ya sanar da shi motar Aliyu da yanda ya sauya. Malam Bello ya ji daɗin tsarabar da Ali ya kawo masa, domin suna cikin wani hali na rashin abinci da kayan jin daɗin rayuwa. Haka suka ɓata lokaci suna hira, sai dai abin da ke ran Aliyu bai wuce ganin samari matasa a gidansu ba, ba ta da an kai su karatun almajiranci ba. Wannan abin yana damun ransa, don haka dama kawai yake nema ya keɓe da mahaifiyarsu su tattauna. Bai samu wannan damar ba har sai da dare yayi, lokacin da mahaifinsa ya kwanta bacci a can bayan rumbun, da yake mutum ne shi ma'abocin son kwanciyar waje in dai ba lokacin damuna ba. Aikon ya same ta a ɗakin tana gyara makwancin ƙaramar ɗiyarta Maryama. Shi a ɗakin ƙaninsa Habu zai kwanta, duk da mahaifinsa ya nuna cewar ko gidan mai gari zai je ya kwana ɗakin 'ya'yansa, domin shi gidan shi ko katifar kirki babu bayan babban gadon da ya kasance nasa. Kowa akan tabarmar karauni yake kwanciya saboda babu. Amma ya nuna shi duk inda ya samu daidai ne. Sumaye tana tsaka da gyaran shimfiɗa ta ji sallamar Ali a ƙofar ɗaki. Ta yi murmushi cikin ranta, wato dai har yanzu mai sangonta yana nan da ƙaunarta da son hira da ita. Ta amsa masa cikin sakin murya, sannan ta ƙaro fitilar ƙwan saboda tattalin kalanzir kar ya ƙare. Ali ya durƙusa ya shiga ɗakin yana faɗin.
Inna, na yi tsammanin kin yi bacci tun ɗazu, nake son mu keɓe da ke, amma na kasa samun wannan damar sai yanzu.
Sumaye ta nuna masa tabarmar da ke shimfiɗa tsakar ɗakin tana faɗin. Zauna a nan, ka san jama'a sun jima ba su ganka ba, da haka kowa yana son ganin ka. Ya zauna yana murmushi yana ƙarewa ɗakin mahaifiyarsa kallo. Babu wani abu da ya sauya a cikin ɗakin, duk abin da ya tafi ya bari tun da ƙuruciyarsa su ne a ɗakin. Komai ya tsufa ya fita daga hayyacinsa. Tausayinta ya kama shi, ya ji kamar ya fasa kuka. Tabbas iyayensa, musamman mahaifiyarsa, ta rayu cikin wuya. Ya shafi Maryam da ke kwance na ɗan murmushi, ya fara magana domin ƙoƙarin kawar da damuwar da ta addabi zuciyarsa.
Inna, Maryamanki mai kyau kamar ku ɗaya.
Ta sadda kanta ƙasa tana murmushi cikin jin daɗi ta fara magana da. Wato har yanzu halinka na nan komai sango, ba ni labarin rayuwarka da yadda ka zamto haka, domin ko a mutanen birni da kuma yaran garin nan da ke zaune a birni suna neman kuɗi, ban wanda ya kai kyan jiki da kwanciyar hankali da sutura mai kyau irin taka ba. A ce wai har mota gare ka, ɗana, ba ni labarin dan Allah, domin tun ɗazu na ƙagu na ji labarinka. Ali ya gyara zama cikin nishaɗi ya fara sanar da ita duk abin da ya faru da shi tun daga lokacin da ya bar gidan har kawo yanzu. Sumaye ta kaɗa kai cikin tsananin jin daɗi tana faɗin. Masha Allah, wato mai sango, ita addu'ar iyaye ba ta faɗuwa ƙasa banza, sannan duk wanda ya miƙa lamarinsa ga Allah to insha Allahu zai isar masa, zai kawo masa mafita. Kar Ta yayi ta hanyar furta, "Haka ne, inna." Ya ba ta amsa cikin sauri gami da ƙura mata idanuwansa lokacin da suka sauya suka fantsama cikin damuwa da tausayin mahaifiyarsa. Ita ma kukan take yi, inda ta kaɗa kai ta goge hawayen da ke zubo mata cikin dabara don ba ta sanya kula da hakan. Sai dai bata sanya gani ba, ta ci gaba da magana. "Wato ban yi zaton bayan tafiyarka ba zan rayu da ni da abin da ke cikina. Tunda mahaifinka ya fita da kai daga gidan nan, ban ƙara samun lafiya ba. A wannan ranar sai na ji kamar lokacin mutuwa ne ya gabato. Da haka na suke ɗaki na dinga safa da marwa ina ambaton sunan Allah da neman taimakonsa. Sai daga baya na fahimci naƙuda nake yi. Cikin wannan lokacin babu abin da bakina ke iya faɗa sai ambaton Allah. Na ci gaba da maka addu'a kai ma Allah ya kare ka duk inda kake, sannan ya raba ni da abin da ke cikin cikina lafiya, ko da ni ba zan rayu ba. Allah mai amsar roƙon bawa, sai gashi ya amsa min addu'a ta cikin gaggawa, na haihu lafiya. Ban taɓa haihuwa cikin rahama da kwanciyar hankali ba kamar haihuwar Abakar, domin kawai sai kukan jariri aka ji, aka shigo ɗakin cikin mamaki. Malam shi kanshi yayi mamakin san da ya ji kukan jaririn." Ta ɗan yi shiru tana tunani, hawaye ya ci gaba da zubo mata wanda ba za ta iya goge shi ba a yanzu, domin ya riga ya ci ƙarfinta. Haka ya karya zuciyar Aliyu, sai ya ji kamar ya kwanta kafar mahaifiyar tasa ya taya ta kukan da take, amma sai ya dake yana kallanta da yake wuce irin dakiyar zuciya gare shi, amma kuma hawayen da ke kwarara akan fuskarsa ba zai irgu ba. Sumai ta goge idanta gami da ci gaba da magana.
Ba na son tuno irin wahalar da na sha a wannan lokacin, domin ba ni da mai ɗebo min ruwa, ba ni da mai ɗebo min itace, ba ni da mai ɗora min ruwan wanka. Tun wanda ka ɗebo min wanda ya min kwana 7, ita ma sai da ta ɗebo mini, amma ba mai yawa ba, har sai da ta kai mu kwana mu wuni da jariri ba mu yi wanka ba. Da kansa malam ya kula da haka, sannan ya fara ƙoƙarin kama ni ice. A nan ma yaya ta nuna ba ta yadda a yi hakan ba, ga yara nan za su dinga ɗebo mini. Haka ta yi dabarar hana malam yi mini komai, kuma ba ta bari 'ya'yanta su yi mini haka. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Kullum ina gaya wa Allah halin da nake ciki, ina yi wa Abakar addu'a, musamman lokacin da ya fara kashin haƙori na fidda rai da shi. Wannan lokacin shine lokacin farin cikin yaya, domin dukkan 'ya'yan da nake haihuwa kafin kai da sun fara wannan lalura ta haƙori suke rasuwa. Sai dai Abubakar bai rasu ba. Bakar wahalar da ya sha ban yi zaton zai rayu ba, sai da Allah ya raya min shi. Bayan shi na ƙara haihuwar yara biyu, amma duk sun rasu. A haka na gode wa Allah da ya bar mini shi ina kallon sa. A kullum ma na kalle shi sai ya tuna min da kai. Bayan wasu shekaru sai na sami Iro, shi ma Allah ya zaunar da shi. Sai kuma Mai Sango takwaranka, sai Maryama. Tun bayan da Abokar ya kai shekaru 7 na fara samun rahama da natsuwa cikin rayuwata, musamman da yake lokacin gidan babu kowa daga mu sai shi. An aurar da 'yan uwanka baki ɗaya, babu kowa a ɗakin yaya, sai zamanto Abokar ke taimakonta akan duk abin da ta hana yaran su yi mini. Bai taɓa ɗebo min ruwa ba, bai ɗebo mata ba, har zuwa san da Iro ya yi wayo shi ma. Zuwa yanzu dai muna cikin rufin asirin Allah da godiyarsa, don babu wani abu da nake yi na aikin wahala yaran nan ke yi mini, yaran nan ke yi mini. Su suke taya mahaifinka zuwa noma, domin shi ƙarfinsa ya fara ƙarewa.
Ali ya goge idansa, tausayin mahaifiyarsa ya cika ran shi. Lallai ta sha wahalar rayuwa. Dama Hausawa sun ci wahala sun raɗin rayuwa. Ya kaɗa kai ya fara magana cikin kuka.
Amma yaya, ya aka yi baffa ya amince da barin 'ya'yansa a gabansa, bai kai su almajiranta kamar yadda aka kai mu ba, domin na kamar su Abokar ba su je ko ina ba, a nan suka girma?
Sumaya ta gyara zama sannan ta fara magana cikin kuka.
Haka ne, bayan tafiyarka da shekaru 3 mahaifinka ya shiga matsalar rashin lafiya, domin sai da ya jinyar da ko ƙofar gida baya iya fita. Muka zamto abincin da za mu ci ma a gidan nan ya gagare mu, tunda baya samun damar yin noma, sai jinginar gonarsa da ya bayar. Ɗan kuɗin da aka samu rabi suka ƙare a siyan magani. A wannan lokacin ya dinga faɗin 'ya'yansa maza da suna nan su ne za su taimaka masa da yin noma. Abin kuma da ya ƙara bashi mamaki shine irin taimakon da Abokar ya dinga masa, duk da ƙaramin yaro ne shi. Idan zai je ban ɗaki sai ya kama shi, idan zai fita waje sai ya dafa shi, sannan shi ne ke fita ya yo kara a gefen gonaki a yi dabara abin da za a dafa. Wannan ya sanya malam gaba ɗaya bai jima da warkewa ba. Yayanka Awwal ya dawo daga birni, wanda shine karon farko da ya zo gidan. Mahaifinku ya yi murnar zuwansa domin yana tunanin zai nemi ya zauna a nan gabansa saboda faruwar abin da ya faru.
Amma sai Auwalu ya ce shi gaskiya yanzu ba zai iya zaman ƙauye ba, domin yana sana'a a birni, sannan kuma zaman ƙauye ma tashin hankali ne a gurin shi. Malam ya faɗa iyakar yadda zai iya, amma daga ƙarshe ya fuskanci Auwalu ya fi ƙarfinsa, ba zai iya tankwara shi ba ya zauna, dole ya haƙura ya bar shi ya tafi. Tun wannan lokacin sai ya yi shekaru 3 ko 4 yake zuwa ganin mu. Shi kuma Sabi'u bai zo garin nan ba sai da ya shekara 12 a binni. Ya zo da yanayin irin na nigogi, ya zama irin fitsararrun yaran nan yan binni. Hankalin malam ya tashi ƙwarai da gaske. Shi kam cewa ya ba zai iya kwana a gidanmu ba, sai dai gidanmu ya gari zai je ya kwana. Washe gari ya baiwa mahaifinku yan kuɗi ya ƙara gaba. Hankalin malam ya tashi, amma ita yaya tana ganin zamansa a binni ya fiye mata, domin za su samu kuɗi a can. Kai kuma babu labarin ka kwata-kwata. Tun muna sanya ran ganinka har muka fidda rai, mun zata ka mutu. Wannan ne yasa malam ya ce ba zai ƙara tura yaransa almajiranta ba, duk wanda zai yi karatu ya yi a gabansa. To yanzu haka izifin Abokar 40, shi kuma Iro 26, shi kuma Mai Sango 4, da yake an buɗe wata makarantar Islamiyya a nan garin.
Ali ya yi murmushin takaici, jin daɗin yadda mahaifinsa ya sauya, ya kuma ji daɗin yadda 'yan uwansa suke yin karatu. Cikin kwantar da murya ya ƙara tambayar mahaifiyar tasa.
Inna, makarantar boko kuwa ba sa zuwa ne?
Ta jijjiga kai cikin sauri tana faɗin.
Sun fara suka daina, domin firamare ce kawai a nan garin namu. Shi Habu ya kammala, aka ce ya ci babban makaranta a cikin gari, ko kuma ya je ya yi ta kwana. Malam ya ce ai duk karatun da zai sanya ɗansa ya nisa da shi baya so, ko ba shi da bambanci da irin wanda kuka yi ya rasa taimakon ku. Duk da an so yi masa bayani akan ita makarantar kwana ana zuwa da abinci, sannan wata 3 kawai zai dinga yi ya dawo hutu ya ƙara komawa har ya gama. A tafau malam ya ƙi yadda. Ita kuma ta garin ɗan Buba ya ƙi amincewa da ita, domin kullum sai an biya kuɗin mashin naira 80 zuwa Murtala 2, komawa ma haka, banda abincin da zai ci. Don haka ya ci gaba da karatun Islamiyya da ta allo a gidan malam Zaita. Shi kuma Iro yana zuwa yanzu, Mai Sango ne dai ba a sanya shi ba har yanzu.
Ali ya yi murmushi cikin jin daɗin duk lalacewa dai suna da ilimi da za su iya gane menene alifun da ba'un. Zaman ne haka daman babu daɗi. Yana son ya ƙara tambayar mahaifiyar tasa, amma sai ya kula kamar bacci take ji, don haka ya ɗan yi shiru. Ta ƙura masa ido tana kallonsa. Ta san halinsa tun yana yaro, yana son abu amma sai ya dinga jin nauyin ambatarsa. Don haka uwa mai daɗi ta ce da shi, ya naga kayi shiru, ko bacci kake ji ne? Cikin sauri ya kaɗa kai yana faɗin.
A'a, inna ke na kina jin bacci.
Ta yi dariya, haba Mai Sango, ai tun da na ganka murna ta sanya duk baccin da nake ji ya kau. Baka tambaye ni yayanka mata biyu ba.
Eh, dama su nake son tambayar ki ɗazu.
Ya ba ta amsa cikin ladabi, inda ta ce da shi duk suna ɗakin mazajensu. Salama yanzu yaranta 6, Mari kuma yaranta 5, da yake wabi take yi ita ma. Sai dai suna cikin matsalar aure, kasancewa dukkansu masu mataye fiye da ɗaya suka aura, domin sai da ya zamto kamar sun yi kwantai a garin nan aka dinga nuna su. Babu shiri malam ya bayar da sadakar su, duk da mahaifiyarsu bata so hakan ba, amma dole ta haƙura. Dukkansu idan ka gansu sai ka tausaya musu. Ta ɗan yi shiru cikin damuwa, sannan ta ci gaba da magana. Su kuwa mazan suna can binne abinsu, duk sun yi aure. Awali na sai da kayan marmari a tashar Na'ibawa kamar yadda ya ce mana. Shi kuma Sabi'u ya yi sana'a kala-kala, yanzu an ce mana dako yake yi a kasuwar Sabon Gari. Ga iyali sun taru.
Suna zuwa nan ne inna?
Ya tambaye ta. Ta ɗan yi jim sannan ta ba shi amsa. Eh to gaskiya sukan ɗau shekara 2 kafin su zo, sai dai idan matansu sun haihu sai su yo waya mai gari ya sanar da mu, ni da yakumbobinsu mu je suna. Yanzu dai rabonmu da su kusan shekara da rabi kenan, tun lokacin haihuwar ɗiyar Sabi'u. Wannan abin yana damun mahaifiyarsu har ciwo ta yi kwanaki, amma dole ta haƙura tunda babu yanda za ta yi. Ali ya shiru cikin damuwa. Wannan shine babban illan nesanta kanka da 'ya'yanka. Sanda kake buƙatar taimakon su, su a lokacin su kuma ba za su iya zama da kai ba. Sun jima suna hira sai da dare yayi sosai sannan Sumaye ta ce masa ya je ya kwanta. Lantattun da ta shiga ɗakin ta ba ta ƙara jin kanta ba, domin tana cikin tsananin baƙin ciki da zub da hawaye. Dan duk zuwan da 'ya'yanta suke yi babu wanda ya taɓa zuwa da ƙwayar shinkafa, kullum ba su da shi.
Sun yashe ta tas, ta sai da awakanta ta ba su kuɗin, har sai da ya zamto ba ta da akuya ko ɗaya yanzu. Amma kalli yanda Aliyu ya zo, wannan abu ya tsaya mata a cikin ranta, ta kuma rasa yaya za ta yi da shi. Sanda ta jiyo hirar su cikin ɗaki, ta kanasa ta laɓe musu, da ta gaji da tsayuwa ta koma ɗaki cike da takaici. ‘Ya'yanta ba su taɓa tsayawa da ita sun yi hira haka ba, Allah Allah suke yi ma su koma birni. A ɓangaren Aliyu, duk da rigunan malum malum na mahaifinsa da aka shimfiɗa masa a ƙasa, bacci ya cikin daɗi, ya yi ta juyi saboda jin daɗi, sai ya dinga jin girman Alhaji Musa na ƙaruwa a cikin ransa. Washe gari tun da farar safiya ‘yan uwansa mata suka iso gidan domin labarin zuwansa ya tarar da su. Sanda suka haɗu da Aliyu sun yi matuƙar mamakin ganinsa, yayin da shi kuma tausayinsu ya ci karansa. Ko mahaifiyarsa da ke da shekaru fiye da nasu ta fi su kyan jiki, sai dai kunya, fargaba sun kasa barin su su saki jaki da shi. Suka gaisa dai suka dinga kallonsa cikin mamaki da sakin baki. Shi ne ma ya dinga ƙoƙarin jansu da hira da tambayar iyalansu da mazajensu. Bayan sun gama gaisawa da Aliyu, suka shige ɗaki da mahaifiyarsu suka fara tattauna lamarin. Lanta tana kuka take faɗin:
Shikenan na shiga uku, ana mini gadara. Shikenan na shiga uku, ana mini gadara da iko da waɗannan ƙananan 'ya'yan, ina kuma ga zuwan mai sango. Gaba ɗaya duniyar nan ta mini zafi, na rasa abin da zan yi. ‘Ya'yana su ne maza a gidan nan, amma girman nasu ya zama na fansa da wofi. Domin babu wata tsiya da suke tsinana mini.
Salama ta taɓa baki tana kaɗa kai gami da faɗin: Inna, kawai haƙuri zaki yi, amma gaskiya Inna Sumaya ta riga ta sha. Duk wanda yake da 'ya'ya maza a wannan gari da duniyar nan baki ɗaya shine ɗan gata. Rallanta ya ƙara ɓaci, ta doka wa Salama tsawa.
Ke tafi can, rufe min baki, mai mugun baƙin bakin tsiya. Kwata kwata ke mu zuciyarki ta mutu, baki da wani amfani tun da aka kai ki cikin waɗancan shashashan kishiyoyin naki. Me kwan ki taimaka mu samo wa kanmu mafita, sai ki fara min zancen banza, zancen wofi.
Salama ta turo baki gaba kamar za ta fasa kuka. A fili ta ce, "Ai shikenan inna, amma ni ina tausaya miki idan kika ce za ki ja da ikon Allah."
Ke tafi can ki tausaya wa kanki dai, domin duk tsiya ni ce mai manyan 'ya'ya a gidan nan.
Mari ta katse ta cikin damuwa. Lanta ta kiɗa kai cikin jin daɗi tana faɗin: "Yauwa."
To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, wanda Hausa Top TV ke kawo mu. Ga masu tambaya, sharhi ko comment, sai su tuntuɓe mu ta shafinmu wato Hausa Top TV, ko ta dandalinmu na Facebook wato Hausa Top TV. A madadin wanda ya sanya ido shirin ya zo gare ku, Mubarak Yakubu Baita. Ni naku Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bi salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.